Salamun alaikum. Allah ya taimaki bakanikan Alƙur'ani. Allah ya taimaki gangaran. Allah ya yi riƙo da hannunka, mu ma da muke biyayya ga littafin da kake ƙara fahimtar da mu, don har yanzu baka gama ba. Allah ya taimake ka, ya taimaki zuri'a, ya taimake mu da muke tare da kai. Allah ya ƙara fatahi, Allah ta'ala ya yi mana buɗi hanyoyin da muke bi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ina yi maka addu'a da fatan alkhairi da kai da zuri'arka da masoya da mu gaba ɗaya. Bayan wannan gaisuwa, gafata malam, na ɗan kai wajen wata 4 bana Najeriya, na ɗan yi, na tafi buge-buge. Ka san abun namu, ɗariƙiyar tamu in Najeriya ta ƙi sai mu motsa wani gurin. Na ɗan shiga South Africa, na dawo Mauritania, daga nan na gangaro na dawo Abidjan, daga Abidjan na yi Ghana, daga Ghana na yo Najeriya, yanzu ina Kaduna, kuma gobe ko jibi zan sake komawa Abuja. Wallahi shi yasa gaisuwar wani lokacin, saboda ba a gari ɗaya mutum yake ba, kafin ka shiga wannan gari ka sai sim nasu, ka sake sayan data ka sa ka koma nan, to duk zumuncin yayi ƙaranci. Shi isa ko gaisuwa ma a Facebook da dai ina ɗan yi maka test haka da sauransu, to kuma dai ya kai kusan wajen wata 5 dai gaskiya ban yi hakan ba. To wannan sakamakon wannan 'yan tafiye-tafiyen ne, wannan kenan. Sai dai ka yi haƙuri, dogon voice ne zan yi maka. Na farko ina da tambaya. Tambayar nan ni ne aka yi wa, amma gaskiya ba ni da ilimin da zan iya ba da amsa. Kuma tun da tambaya ce wacce take ta ilimi, kuma ɗan uwa ne mabiyin Alƙur'ani ya yi min wannan tambayar, na ce to ni dai ina da malamin da ya ceto ni daga bin wani littafi wanda ba na Allah ba, zan tambaye shi abin da ya sanar da ni zan sanar da kai. Dalilin yin wannan voice ɗin, in kai mun voice ka sanar da ni, zan masa forwarding in tura masa. Na haɗe da shi a Johannesburg a South Africa. To shi ne ya yi man tambayar tun ina can, ya kuma miƙo gaisuwar cewar lallai in na iso Najeriya in tabbatar na isar da wannan tambayar, saboda na gaya mishi gaskiya ba da ilimin haka. Tambayar dai ta farko ita ce, wani lokaci yana zaune ne a Lagos a Agege, abokina ne sosai, dan tare muka yi karatu da shi a tsangayar mai buzun kwami, amma tun daga zuwa yankan farce Allah ya yi zamansa a Lagos da iyalansa da komai. Shi ma yana yawan tafiye-tafiye, yanzu ma haka yana Abidjan na barci. To tambayar ita ce, in yana Najeriya duka sallolin nan guda huɗu yakan yi su a lokutan da ya fahimta yake yin su kamar yadda ya gansu a Alƙur'ani. Amma ta cikon huɗun sallar isha'i mafi yawanci yana da sakaci akan yin ta, wani lokaci Yakan yi ta ƙarfe 11 na dare, wani lokacin har 12. Kuma ya yi ƙoƙari ya dinga yin ta tsakanin ƙarfe 8, 8 da ‘yan mintuna zuwa 9. To ko ya fara baya iyawa, to zuciyarsa bata samu nutsuwa ba. Yana yawan yi wajen ƙarfe 11 nan zuwa 12n nan, to ya fi yawa. Saboda haka baya jin daɗi, saboda bai da hujjar da zai iya dogara da ita, saboda an ce wani yanki daga dare, to daren zuwa wanne lokaci? Wannan tambayar ita yayi min. Nace gaskiya sai dai shakundum ɗin, sai kai kenan. Wannan kenan. Nake so dan Allah a fahimtar da ni, ni ma zan ƙaru. Don wani lokacin ni ma ina samun kaina a irin wannan lokacin, amma ni bana kaiwa wannan lokacin gaskiya, nakan yi. To wannan ita ce tambaya ta farko. Tambaya ta biyu da imin shine na samun saɓanin lokaci na inda ike da kuma inda ije. Shin zai yi amfani ne da lokacin wannan ƙasa ko kuma lokacin Najeriya ko kuma ƙasar da i baro? A misali, kamar in yana Ghana ya tafi South Africa ko ya tafi wani guri, to garin da i bari da wannan time ɗin na lokacin zai yi amfani, ko kuma da time ɗin ƙasar da i baro, ko kuma da time ɗin ƙasar da ije zai yi amfani? Wa'annan tambayoyin su yayi min, gaskiya ba ni da amsar su, nace sai dai kai. Saboda haka shi isa nake yi maka voice, da kiran ka zan yi direct, saboda duk bayanan da za ka yi min, in kai min voice, ni kuma zan ƙaru ni ma, kuma sannan zan masa, zai fi sauƙin fahimta. Saboda haka ina yi maka addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ƙara ƙarfafarka akan abin da kake yi. Wallahi, wallahi malam, kiranka ya je inda baka taɓa tunani ba. Karatunka ya je inda baka taɓa tunani ba. Kuma aƙalla ba a kasara ba, wallahi malam, kafin in fara sauraron ka, ni sai da na kai sama da shekara 3 kwata-kwata 'yar gabas ɗin ma ni ba na sauke ta, ba ma na yi kwata-kwata, saboda shiga cikin ruɗu da na yi. Saboda wallahi tallahi malam, da ƙawa'idi da aharari ba abin da zan iya karanta maka shi ya kai shafi 2 ko shafi 3. Tun da na taso a rayuwata, mu gidanmu gidan Alƙur'ani ne. Ba abin da iyaye suke nuna mana sai Alƙur'anin. To amma ka san karatu irin na iyayenmu na da, babu fassara, sai dai riƙo da shi. Wallahi, wallahi na fi ƙarfin shekara 3 ni ban taɓa sauke 'yar gabas ba, saboda kawai kokwanton da nake ciki da bincike-bincike na, har Allah ya sa na fara sauraron ka. Kaga dai ga ni ga ka, ni ina Koturo, kai kana Hausawa, amma ban taɓa zuwa gabanka na ji karatunka ba. Daga mamari sai kiran waya sai Ƙibla FM. Kai, ni ba a taɓa yin ranar da nake da data na kwanta ban ji karatunka ba, ko a YouTube ko a Facebook, ko in yi searching, zai yi wahala. Wallahi, wallahi karatunka ya sa na gamsu, na koma nake yin wannan tsayuwa da sujadar.
Dan zuciyata ta nutsu. Kuma wallahi kai ɗin ma karatun naka ma wallahi tallahi sai da na kai shekara 8 in ba akan sallah ba ma, wallahi tallahi bana sauraron karatunka daga farko har ƙarshe. Maƙabilarka ta sallah ga kowanne irin mutum kuwa wallahi in na fara jinta sai na kai ta har ƙarshe. Wallahi sai da na kai shekara 8 ina sauraron ka kafin zuciya ta nutsu. Wannan ina gaya maka ne tsakanina da mahaliccina. Saboda haka ni ba ni da abin da zan yi maka a duniyan nan ta Allah sai dai in maka addu'a Allah ya biya ka da gidan aljanna maɗaukakiya. Salamun alaikum, ina sauraron ka. Abin da isa ban kira ka ba direct, wa'annan hujja ita ce da kuma tunanin haƙƙi na iyali dan dare yayi a yanzu. Ka zama lafiya. Na yi maka dogon boys na minti 11 da sakanni, ka yi haƙuri. Kuma malam na manta ban faɗi sunana ba, sunana Muhammadu Tasu'u, amma in kiya dai Halifan Kano, saboda Tasu'un ma ta ɓata, Muhammadun ma ta ɓata. In zan shekara ina gaya wa wasu sunana ma Muhammadu Tasu'u, wallahi tallahi ba su sani ba, sai dai Halifan Kana. To na manta a voice na farko ban faɗi sunana ba, shine dalilin da isa na faɗi sunana a wannan na biyu. Ina maka fatan alkhairi, Allah ya kare ka, ya kare dukkanin musulmai na duniya gaba ɗaya, musamman mu almajiran Alƙur'ani da ku malaman namu. Ka zama lafiya malam.
Salamun alaikum. Malam Muhammadu Tasi'u Halifan Kano. To ina maka fatan alkhairi. Na gode wa Allah kuma na ji daɗin waɗannan addu'o'i da kai mu, ina roƙon Allah ya amsa. Kai ma ina maka addu'a, ina roƙon Allah duk abin da ka roƙa mun kai ma ya maka da sauran ƴan uwa. Kuma babu shakka maganar da ka faɗa cewa wannan kiran ya shiga lungu da saƙo, ya shiga inda ba ni zato, wannan gaskiya ne. Kaga ban taɓa zuwa South Africa ba, Johannesburg. Shi kansa wannan ɗan uwa da ya maka wannan tambaya, in kun yi waya kace ina gaishe shi. Kuma al'amari irin wannan dama sai a hankali. A hankali ana yi za a fahimci abubuwa. Akwai wani yanki a cikin ƙasar India, akwai wani mutum Bafulatanin Kamaru ne, amma mazaunin ƙasar India, ya yi shekaru da dama a can. A wannan yankin da suke akwai mutanen Afirka da suka ɗan yi yawa a yankin. Mutanen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi da Somalia da Burkina Faso. Kuma mafiya yawansu suna jin yaren Hausa da Fulatanci. To, a gurin gaskiya ya gaya mun yau da gobe sauraron karatu na yasa har sun gina makaranta ta masallaci, kuma suka sa wa makarantar tasu sunana. Ni da ya ce in naje zan sha mamaki, ba wanda ya san ni, ban san kowa ba. Ga yaran Indiyawa waɗanda su haifaffun can ne, 'yan can ne, amma suna zuwa masallaci suna yin tsayuwa da sujada. Haka kuma suka gane kuma sun fahimta. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Haka akwai wasu mutum biyu da Hassan da Usainarsa.
Daga Rasha sun kira ni a Kibla FM, suka sami dambarwar karatun nan da muƙabaloli da aka yi. Sun kira ni sun ce sun ji kuma sun gamsu. Su ma mutanen ko Kamaru ne sun je can karatun likitanci, Allah ya zaman su a can kuma. Daga baya su ma sun gane, sun ɗan jayayya dai tsakaninsu. Ita Usainan ke jan hankalin Hassan ya taka tsantsan fa, don shi da ya ji kawai kama aiki ta ce a ita ina suka ta gardama. Ƙarshe dai sun kira ni su ma gaba ɗaya sun daidaita kuma suna tsayuwa da sujjada, sun karɓi wannan kiran. Muna WhatsApp da su su ma. To kaga ni ban taɓa zuwa Rasha ba. To haka al'amuran suke a hankali a hankali, abubuwa suna ta yaɗuwa, suna ci gaba. To muka dawo tambayoyinka guda biyu. Tambayar ka ta farko akan maganar da shi ɗan uwa ya maka tambaya akan lokacin sallar isha, yakan kai 11 dare har 12 dare, kai ma wani lokacin ka kan tsinci kanka a haka. To ka yi ƙoƙari da kanka kace gashi an ce kuma ita lokacinta wani yanki ne na dare. To yanki na dare ɗin da kace ya kamata ka ƙarasa, ka ce yanki na dare amma kuma yankin na kusa, wani yanki ne na dare na kusa-kusa, ba sai ya tafi can tsakiyar dare ba. Ayar da aka yi maganar yanki na dare ɗin a suratu Hudin, sura ta 11 aya 114, Allah ya ce wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lid-dhakirin. Kafin mu fara fassarawa, ka yi magana cewa to ka kira ni cikin dare, ai ka yi min dogon voice a WhatsApp kuma ga baka kira ni kai tsaye ba saboda yanayin iyali, haƙƙin iyali. Gaskiya ne, iyalin ai ga su nan kuma haƙuri suke da ni a duk inda suka tsinci yanayin da nake ciki. Kaga yanzu ƙarfe 12 dare saura minti kamar 4 haka. To amma sun sani in dai harka ce ta addini ana kira na da asuba, ana kira na da hantsi, a kira ni da safe, da rana, da yamma, da marece, da daddare, da tsakar dare. Su ma gudunmawar su ce ai suke bayarwa ta gina addini da cicciɓa addini, su sarayar da haƙƙinsu da lokacinsu domin a amsa tambayoyi. To ba komai insha Allah. Da Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah tarafayin nahari, gefe guda biyu na wuni. Kaga sallar asuba da sallar magariba kenan, su ne gefe guda biyu na wuni. Ba a zahar da la'asar kamar da wasu malaman Qur'ani ɗan raka'a mushrikai suke faɗa ba. Domin azahar ba a gefen wuni take ba, la'asar ba a gefen wuni take ba, wannan a tsakiyar wuni suke, cikin wuni. Amma gefen wuni na farko dab da zaka shigo wuni shine sallar asuba. Sannan gefe na biyu a ƙarshen wuni dab da zaka fita daga cikin wuni, kaga shine ka fita daga cikin wuni a gefensa, amma shine sallar magariba. Su ne tsarafai annahari, gefe biyu na wuni. Su ba a cikin wuni suke ba, a gefen wuni suke. To ya ce kai sallah a wannan gefe guda biyu. Wa zulafan, wa zulafan min al-layli, da wani yanki min al-layli na dare. To amma yankin na kusa ne, shi yasa ya ce zulafan, da zaira ne da lanjaye da fa, zulafan. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da miyagun ayyuka. Zalika dhikra lizakirin, wannan shine wa'azi ga masu wa'azantuwa ko tunatarwa ga masu tunawa. To lafazin wani yanki na dare na kusa, zulafan, a suratul shu'ara'i sura 26 aya 64, Allah ya ce wa azlafna sammal akharina. Wa azlafna mai zaira ce ita, wa azlafna muka kusantar da.
Kaga kenan zulafan wani yanki ne amma na kusa, ba can tsakar dare ba. Haka sannan ita a suratul shu'ara in ka ji aya 90 ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Wa uzlifatil jannatu, aka kusantar da aljanna sai muttaqina ga masu tsoron Allah. Kaga wa uzlifat kenan zulafan din yanki ne amma na kusa. Kamar yadda a sura ta 34, suratu 70 aya ta 37 ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa zulfa wa zulafan illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminuna. Wa ma amwalukum, dukiyanku bata zamanto, wala auladukum, ballantana ƴaƴanku, billati ta zama wannan ita ce wadda tuqarribukum take kusantar da ku inda na zuwa gare mu zulfa kusa, take jawo ku kusa da mu ba. Ba wata dukiya da ƴaƴa da za ta kusantar da kai Allah ka samu gurin shiga, illa man amana, kawai sai wanda yayi imani ne wa amila salihan ya aiki da ƙwarai. Fa ulaika lahum, waɗannan suna da jaza'u dhi'fi, sakamako na ninki, bima amilu, don aikin da suka aikata. Aiki kawai shi ke sa ka samu kusanci zuwa ga Allah. Wa hum fil ghurfati aminu, su a cikin manyan benaye suna cikin aminci. Haka suratu Sad, Sad ko ka ce mata suratu Dawud, wato sura ta 38 a cikin Alƙur'ani, daidai aya 25. Faghfarna lahu zalik wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Lazulfa, zulfa, suna wata kanwar matata Zulfa'u. Ka gani zulfa, fagafarna lahu zalik, muka gafarta masa hakan, wa inna lahu, lalle shi yana da inda na a gurinmu la zulfa, akwai kusanci, wa husna ma'ab, da kuma kyakkyawar makoma. Zulfa wa husna ma'ab, da kyakkyawar makoma. Sa'annan kuma dai again in ka duba ita dai sura, suratu Dawuda din, suratu Sad, in ka ji aya 40 ya ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Sai suratu Zumar, sura 39 aya 3, ala lillahi dinul khalis والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم في ما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. To kaga ita ma ala ku saurara, lillahi dinul khalis, Allah shi ke da addini tsarkakakke. Wallazina takazu min dunihi awliya, su kuma wanda suka riki wanda ba Allah ba a matsayin masoya majibanta, mana abuduhumu illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, suna cewa ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah zulfa, mu samu kusanci. Kenan zulfa kusanci, wato wancan zulafan shi wasali ne fata, ba zul fa yake ba, zu la fan wani yanki, amma yankin na kusa. A cikin Qaf sura 50 in ka duba ita ma aya 31 ta ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Wa uzlifatil jannatu, kamar da a suratu Takwir, idza shamsu kuwirat, wato sura ta 81 daidai aya 13, wa izal jannatu uzlifat.
Yawwa. To kaga kamar a cikin izu na huɗu ma, abin nan, izin Tabara, Suratul Mulki, sura 67, daidai kan aya ta 27, ya ce falamma ra'ahu zulfatan, falamma ra'ahu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. To, saboda haka duka waɗannan suna nuna maka cewa shi wannan yanki na dare da aka ce kai sallah a cikinsa, to yanki ne na kusa. Magariba ta wuce a daidai lokacin da dare ya lulluɓe. Da dare ya lulluɓe wannan haske na wuni, to kaga an shiga dare. Lokacin da za a ci abincin dare, to shi ne lokacin da za a yi sallar isha'i. Shi yasa ma a cikin Suratul Nur, sura ta 24, aya 58, ya zina amanu liyastazin kuma allazina malakat aymanukum. A cikin wannan aya Allah ya faɗi wa min ba'di salatil isha, shi yasa ma ya kira ta da suna sallar isha, wato sallah ta lokacin cin abincin dare. Al-isha lokacin cin abincin dare, al'asha. Shi yasa ma sunanta sallar cin abincin dare, sallah ta lokacin cin abincin dare. Kenan daga lokacin da lokacin cin abincin dare to lokacin sallar isha'i ne. Kuma kaga ai ba ƙarfe 12 ake cin abinci ba a kowane gari kuwa, ba sai 12 dare ake cin abincin dare ba. Ai kenan 12 dare ba lokacin sallar isha ba ne. A gaya wa ɗan uwa cewa lokacin sallar isha shine lokacin cin abincin dare. Kuma yaushe ne lokacin? Daga lokacin da wato ya sunan shi duhun dare ya zo ya lulluɓe hasken yini, to shi kenan fa an shiga lokacin cin abinci, kuma shi ne lokacin sallar isha. Kaga in dai abin nan dare ya shigo ya lulluɓe yini, to magana ta ƙare, lokacin sallah ya yi. A cikin Washamsi wa Duhaha, sura 91 aya 4, bayan ya ce washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari, shi wuni, idza jallaha, in ya haskaku da hasken rana. To aya ta 4 sai ce wal laili, shi kuma dare, idza ya gashaha, in ya lulluɓe ta. Idan da dare ya lulluɓe kawai lokacin sallar isha'i. Suratul Laili kuma sura 92 nan ma ya ce wal laili idza yaghsha, aya ta farko. Wannan shine a ɗan a ƙarshe abin da zan iya ce maka. A gaya masa lokacin sallar isha shine lokaci yanki ne na kusa farko farkon dare. Kenan da magariba lokacin ta ya wuce, to sallar isha lokacin ta yayi. Kuma ba ta da tsawon lokaci da za a ce sai ta kai can tsakar dare. Da magariba da isha'i da asuba duk lokutan su ba su da tsayi. Lokacin ɗan ƙanƙani ne taƙaitacce, da haka sai a bar duk abin da ake yi a yanke a haƙura kawai a zo a ba wa Allah haƙƙinsa, a zo a yi sallah. Ta yadda ka fara kawai sai an zo a sauke yar gaba. To don haka ina maka fatan alkhairi malam, Muhammad Tasiu, tambayar ka ta biyu kuma shine yanayin canjin gari wanda yake Lagos, tafiya ta sa ya tafi Johannesburg. To da lokacin da ya saba sallah ta isha, misali yana Lagos, wataƙila ƙarfe 7:30 ko 8 yake sallah isha. To idan ya je India ko America ɗin ma da ƙarfe 8 ɗin zai yi. A'a, ko a sai ya duba ko ya bugo waya ya tambaya a Lagos yanzu ƙarfe nawa. Ai yanzu da yake Johannesburg a ƙasar Afirka ta Kudu, South Africa, za a yi lokacin da rana ta fito a ɗaya daga cikin ƙasashen, ko Najeriya ko South Africa, amma kuma ranar bata fito a ɗaya daga ƙasashen. Misali, in ka ɗauki Najeriya da Ghana, daga Lagos zuwa Accra awa 1 ne a jirgi, ko awa 1 da rabi, ko awa 1, awa 1 ne da 'yan mintuna. Yes, Lagos to Accra. Amma daga sanda ka sauka a airport, filin jirgin sama, International Airport na Ghana, Kotoko International Airport, kana sauka, in akwai data a wayarka, automatically wayarka kuma mai ɗan kyau ce, za ta canja maka setting na lokaci, ta saka maka agogo biyu, ga agogon Ghana, ga agogon Najeriya da ka baro. In ka sauka ƙarfe 10 na safe misali, za ka ga na bar Lagos ƙarfe 9 na safe jirgin mu ya tashi. Kaga za mu sauka a Ghana, tunda awa 1 ne, za mu sauka ƙarfe 10 kenan. To 9 muka bar airport na Lagos, muka sauka a Ghana kuma ƙarfe 9 da safe. Na ce kai, so da dama akwai bambanci awa 1 tsakaninmu. Duk sanda ƙarfe 9 ta buga a Ghana, to ƙarfe 10 ne a Najeriya, tunda Ghana agogon GMT ne, mu kuma Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi agogon mu layin sa ɗaya. Kaga kenan mun bar Najeriya ƙarfe 9 agogon Najeriya, a daidai lokacin ƙarfe 8 ne na safe agogon Ghana da GMT. To sanda za mu sauka a Ghana a Accra, sanda za mu sauka to ƙarfe 9 ne agogon Ghana da GMT, Najeriya kuma ƙarfe 10. Saka muna sauka sai muka ga mun baro can ƙarfe 9 na safe, mun sauka ƙarfe 9 na safe. Kamar yadda inda daga sanda zan bar Ghana kuma, na bar Ghana ƙarfe 11 na dare agogon Ghana. To kaga a daidai lokacin 11 na dare agogon Ghana, tunda awa 1 ne, kamata ya sanda zan sauka a Najeriya a Lagos sai in sauka ƙarfe 12 dare kenan. Ashe ba haka abin yake ba. 11 nan na dare da na bar Ghana, to a 11 fa 12 dare ne a Najeriya. Saboda sanda zan sauka na baro 11, sai na sauka ƙarfe 1 na dare agogon Najeriya, saboda awa 2, awa 1 ne tsakani. To duk wannan bambance-bambance ina so mu lura da su. Kenan akwai lokacin da in ƙarfe misali 6 na safe rana za ta fito, to 6 na safe agogon Najeriya idan rana ta fito, kar ka manta a Ghana kuma ƙarfe 5 ne na dare, ai ƙarfe 5 ne ranar bata fito ba. Saboda akan samu lokacin da rana za ta fito a Najeriya amma bata fito a Ghana ba. Dr. Muhammad Awal Abdallah da ke New York, Amurka, akwai awa 6 tsakaninmu. Sanda za mu ƙarfe 6 na safe rana za ta fito, su a Amerika ƙarfe 12 dare shi. To da ire-iren waɗannan bambance-bambance dole sai mun tsaya mun nutsu mu gane cewa to ba zai yiwu kana Johannesburg, South Africa kuma ka ce za ka yi amfani da agogon Najeriya ba. A inda ka tsinci kanka a nan za ka Da agogonsu za ka yi amfani. Domin idan kai mazaunin Amurka ne, sai ka zo Najeriya. To kaga ƙarfe 6 ɗin nan saura agogon Najeriya, wataƙila lokacin sallar asuba ne. To kaga za ka yi sallar asuba a nan Najeriya. Wataƙila matarka in ka baro ta a Amerika, ita kuma ba sallar asuba ba, bacci ma za ta yi, ko kuma tun da 12 dare ne ta tashi ta karatun Ƙur'ani. To da haka agogon ƙasar da kake, inda kake, a inda kake, a nan ne za ka yi amfani da agogon ƙasar, ko da rana ko dare ko safiya ko maraice na ƙasa. Yawwa. To ina fatan an fahimci wannan. Ina maka fatan alkhairi. To salamun alaikum. Ashe yanzu 12 ta wuce.